Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan dandali namu ko tasha tamu mai albarka. A yau bidiyon da zamu nuna muku yadda ake amfani da wani application ne mai suna Venim, wanda wannan application yana da matukar amfani sosai. A ɗaya daga cikin amfanin da ake da shi, kana iya amfani da shi ka tsara wa mutane talla na wurinsu, ko kai ka tsara wa kanka talla na hajarka ko business ɗin da kake yi ko aikin da kake da shi ta hanyar rubutu, wanda ake kiransa whiteboard animation, ta hanyar rubutu kenan mai motsi ko kuma rubutu mai tafiya. Shi wannan application, kada ku manta, sunansa Venim. To, da farko dai zaka je Play Store. Yawwa, in ka je Play Store, a misali ka je Play Store, za ka yi searching sunan, gashi nan na gashi nan a sama. Bari nuna muku shi. Ga sunanan na searching. Yawwa, to nan wurin da na ɗan kewaye haka, to nan sunan kenan. Za ka rubuta wannan Venim ɗin. In ka rubuta, zai kawo ka. So da zarar ya kawo ka, za ka yi downloading ɗin wannan application ɗin. In ka yi downloading ɗinsa, sai ka dawo ka yi installing kenan. Sai ka dawo cikin wayarka, sai ka zo ka hau kan application ɗin. To, gashi nan. To, ga application ɗin yanda yake. Application ɗin yanda yake shine wannan. Bari in sa kibiya nuna muku shi. Wannan yanda kibiya ta nuna shine application ɗin Venim. To, sai ka shiga. Mun danna shi, mun shiga. So yanzu za ka fara aiki da shi yanzu. Amma kafin mu fara aiki da shi, ya kamata mu nuna muku wasu features haka ko wasu 'yan tsare-tsare na wannan application. Da farko abin da za ka fara yi, za ka fara danna nan. Bari nuna muku da kibiya. Za ka fara danna nan inda aka sa plus din nan. Gashi nan, nan za ka fara danna. To, mun danna shi. So za ka zo inda aka sa "Name your movie". So inda aka sa "Name your movie", za ka iya sa kowane irin suna, amma dai sunan kar ya tsawo. To, mu bari mu gani, bari mu sa JM. To, mun sa sunan project din namu JM. To, in ka gama, sai ka zo ka danna "Create movie". Ga inda aka sa "Create movie". Bari nuna muku shi shi ma da kibiya. Ga shi nan da aka sa "Create movie". To, sai ka danna shi. To, mun danna shi. So yanzu mun yi creating din project sabo kenan. Wannan akwai wani guri, wato nan, bari nuna muku shi shi ma da kibiya, wato kamar logo kenan na kamfani na shi application din. Bari nuna muku shi da kibiya. Wannan logo din, duk sanda kai aiki, wannan logo din baya fita, amma akwai yanda ake yi a fita da shi. Maybe insha Allah a bidiyo na gaba za mu nuna muku yanda ake fitar da wannan logo din domin aikin ka ya fita sosai kamar professional masu aiki. To, da farko bari mu fara da abu feature na farko, wato bari nuna muku shi. Bari mu fara da wannan inda kibiya ta nuna, wato sticker kenan. So sai ka danna shi. So mun danna sticker. A nan abinda za ka, akwai su rubututtuka a sama. Ga inda aka sa "Pick your own". Akwai kuma recent. Shi recent shine wanda ka zazzaba bayan ka yi aikinka. Misali, mun shiga wannan din, na yi amfani da su kenan, na yi amfani da su, su ne recent. To, in ka je gaba kuma, ga inda aka sa casual, sai ka shiga shi ma. To, a nan ya danganta da kalar aikin da kake so za ka zaɓi. Idan talla ne kake so wanda yake da alaƙa kamar da harkar ofis, to kaga ga hoton da za ka zaɓa. Za ka iya zaɓar wannan hoton. Bari nuna muku shi da kibiya don ku fahimta. Za ka iya zaɓen wannan wanda na nuna da kibiya din nan. To, na biyu akwai corporate mail. Inda aka sa corporate mail, gashi nan mun shiga. So shi ma za ka iya zaɓar duk wanda kake so, wanda ya danganta da irin tallan da kake so ka yi. Gashi nan su ma, gashi nan kala-kala. Idan kana so abin yana da alaka da mutum da yake tafiya akan keke, to bari nuna muku da kibiya. Za ka iya zaɓar wannan inda kibiyan nan ta yi, mutum yana tafiya akan keke. So akwai na gaba, shine corporate mail. Shi ma za ka iya zaɓa, ga sunan kala-kala. Akwai male occupation, shi ma za ka iya zaɓa, ga sunan kala-kala. Akwai female occupation, haka haka. Akwai child, akwai senior, akwai group. In abin yana da alaka da group, to za ka Za ka zaɓa shi ma, gashi nan. Idan social media ne, shi ma ga nan dai, sai ka zaɓa abin da kake so. Haka haka abin yake tafiya har zuwa ƙarshe, shine wannan portrait. So portrait gashi nan, su ma features din in suna da alaka da tallan da za ka yi, ga su nan, za ka iya zaɓa. Misali, bari mu yi gwaji, gwaji muke yi, bari mu ɗauki wannan. Yawwa, to gashi nan ya fito, mun ɗauki wannan hoton. To a nan abin da za ka yi, akwai wani layi a ƙasa, bari nuna muku shi da kibiya. Wannan layin bari nuna muku shi. Ga wani layi inda kibiya ta nuna. To shi za ka dinga motsa shi ne. In kana motsa shi, to shi ne zai dinga expanding ɗin shi abin da ka zaɓa. Hoton yana ƙara masa girma, sannan kuma yana rage shi. To bari mu gani. To gashi muna motsa shi. In kuka kula, hoton gashi nan ya ƙara girma. To gashi nan ya ƙara girma hoton. To bari mu rage hoton. To gashi mun mai da shi ɗan ƙarami. To wannan shi amfanin sa, za ka yi sizing, ma'ana za ka fidda size na hoton kenan. To in kana so ka goge kuma, za ka zo nan inda aka yi ɗan alaman nan ta alamar kamar dustbin. Bari nuna muku da kibiya. To za ka danna nan, shine gurin gogewar. Gashi nan na nuna muku, kibiya ta nuna. To nan in ka danna, ka goge abin kenan. To bari mu danna shi. To in ka kalla, za ku ga an. So akwai abu na gaba, wato shine a text. Bari nuna muku shi, shi ma da kibiya don ku fi fahimtarsa. Inda kibiyan nan ta nuna, text kenan. To ma'ana yanda za ka yi rubutu shi na tallan da ka ɗauka za ka yi, ko kuma invitation. Kada ku manta cewa har invitation ɗin nan da ake na save date, duk ana amfani da wannan application ɗin ne a yi shi. So bari nuna muku, bari mu shiga text. So mun shiga. To bari mu ɗan yi gajeren ɗan abu yanda dai mutane za su fahimta. Ina masu buƙatar a yi musu business flyers masu kyau. To bacin ka yi rubutunka haka, to sai ka zo ƙasa inda aka sa insert ɗin nan, sai ka danna. So mun danna insert, bi ma'ana ga rubutunka ya fito kenan. Rubutunka za ka motsa shi, ka ɗora ɗan yatsanka ka motsa, ka saita inda kake so rubutun naka ya tsaya. So bayan kai haka, kana so ka aje, ka kuma yin wani rubutun a ƙasa, sai ka zo nan inda wannan ɗan tick ɗin yake. Bari nuna muku da kibiya. Sai ka zo nan, ga wani guri na inda kibiya ta nuna, to sai ka danna shi. So mun danna shi. To kun ga rubutun da muka yi ya riga ya hau. Kun ga ba wani abu da ya kewaye shi. To kana so ka kuma yin wani rubutun a ƙasan wannan, sai ka kuma danna text ɗin again. To mun shiga text. To kun gani nan ba komi, za ka kuma yin wani sabon rubutu kenan. To sai mu rubuta "Ku garzayo garzayo Albarka Digital Skills domin samun ƙwarewa." To sai kuma ka kuma danna wannan insert ɗin ne da ka danna, sai kuma danna shi. So ka kuma saka wani text ɗin kenan. So kun ga mun sa text guda biyu kenan. Sai ka komo inda na nuna maka, inda aka sa tick ɗin nan. Bari dai in kuma nuna muku saboda ka a samu matsala. So gashi nan inda kibiyar nan ta nuna, sai ka kuma danna shi. To gashi na danna. So wannan rubutu na biyu ya hau. So kana so ka kuma ƙara wani rubutu a karo na uku, sai ka kuma danna text ɗin dai again, sai ka sa ku misali kenan, "Ku tuntuɓe mu ta 08037422577", sai ka danna insert. So gashi nan mun danna insert. So amma yanzu gashi ya ɗan cakuɗe. To sai mu ɗan matso da shi haka ƙasa. In ka sa ɗan yatsanka ka ɗan janyo shi, zai fito ƙasa. So gashi mun tsara. To sai mu bar shi haka. Misali, bari mu testing mu gani. So abinda kuma na gaba nake so in nuna muku, abinda nake so in nuna muku shine canja yanda zaka canja shi kalar rubutun da kuma irin wani irin rubutu kake so. To shine na manta. To in kana so ka yi wannan, sai ka zo ka kuma taba. Misali, barin taba da ɗan yatsa na rubutun farko. Gashi nan na taba, iya rubutun farkon nake so in canja wa font.
In canja masa kalar shi kalar style ɗin rubutun. So sai ka zo nan gurin, misali muna so mu canja kalar style ɗin rubutun, sai ka zo nan. Bari nuna muku da kibiya. Ga wani guri nan. So inda kibiyan nan ta nuna, nan za ka danna. So mun danna. So nan su ne kalolin rubutun da kake so. Duk wanda ka zaɓa kake ganin ya dace, sai ka zaɓe shi. Misali, bari mu zaɓi wannan wanda aka sa happy monkey ɗin nan. So mun zaɓi wannan, kun gani? To kun ga kalar rubutun ya canja. So haka ake canja style ɗin rubutun. So akwai kuma kala ta rubutu. In kana so ka canja, kore kake so ka mai da shi ne, a baki ne, to shi ma ga inda za ka shiga. Bari nuna muku da kibiya. Bari nuna muku. Misali, mun dangwala kan rubutun da muke kai. Misali, bari nuna muku da kibiya. Ga wani guri nan, ga shi nan inda kibiya ta nuna, to nan za ka danna ka shiga. So mun danna. To a nan za ka zaɓi kalar da kake so rubutun ka ya kasance. Bari mu zaɓi yellow. So sai ka zo nan ka danna akan yellow. So mun zaɓi yellow, gashi nan an yi masa tick. To sai ka dawo inda aka sa select, ka zaɓa kenan, sai ka danna select. So kun gani, rubutun ya koma yellow. So haka kowane irin rubutu kake so. Shi ma wancan na biyun, sai ka zo ka danna a kansa. In ka danna, sai ka koma cikin gurin. In ka koma, sai ka zaɓi wanda kake so. Bari mu gani. So muna so mu sa shi a black. To mun danna black, sai mu danna select. To ga rubutun ya koma black. To abu na gaba da zan nuna muku shine yanda misali yawa ya hau. So abu na gaba shine zan nuna muku shine background, wajen da aka sa BG ɗin nan, background kenan, BG. Bari nuna muku da kibiya. Sorry, bari nuna muku da kibiya. Gashi yawa. To nan gurin da aka sa BG ana nufin background kenan. In kuka kula, rubutun da muka yi ai farin background ne, yana kan white background kenan. To muna so mu canja. To bari mu danna, mun shiga. To a nan gashi nan ya baka zaɓi biyu: select color, select image. To sai mu danna select color. So kalar background ɗin da muke so, to mu muna so background ɗinmu ya zama, let's say, bari mu zaɓi wanne za mu zaɓa ne? So bari mu zaɓi green. Sai mu danna akan green, sai mu da mu sa select. So in kuka kalla, za ku ga background ɗinmu ya koma green, ga rubutun nan. So wannan shine yadda ake canja background kenan. Sai abu na gaba shine wato hand, hannu. In ku kula, akwai wani guri da hannu ya ɗan miƙe. Bari nuna muku shi da kibiya. Gashi nan. To nan shine hand. Ma'ana idan kana so hannu ya dinga rubutu yana nuna maka, yana rubutu yana nuna maka shi tallan da kai, so sai ka danna wannan. So mun danna hand. So a nan za ka zaɓi hannun da ake so, ga sunan kala-kala. So bari mu zaɓi hannu na, bari mu zaɓi wanne za mu zaɓa ne? Bari mu zaɓi wannan na uku. So bari mu zaɓi na uku. So mun zaɓi hannu na uku, mun dangwala a kai. So in kana so ka gane yaya abin yake tafiya, ka gwada, to za ka zo nan gurin wajen da za ka yi play kenan. Bari nuna muku da kibiya. So sai ka zo nan, sai ka yi play. Gashi nan, sai ka yi play, sai ka danna tsakiya. Ka danna, zai yi maka play. So gashi ya yi play, ga rubutu nan, ga hannu nan yana ta rubutu, ga hannu nan yana ta rubutu. To gashi nan ya je ƙarshe kenan. So abu na gaba shine wato music. Yanda za ka saka wata 'yar waƙa haka, maybe ko talla ne kamfani ya baka kuma sun yi waƙa suna so a ɗora musu wannan waƙar, to za ka iya sakawa. Already waƙar dama ka saka ta akan abin nan naka, akan wayarka. So kawai sai ka danna ka shiga nan inda aka sa music. Bari nuna muku shi da kibiya don ku fahimta. So gashi music. So bari mu danna mu shiga. To a nan zai baka zaɓi biyu. Akwai abin da ake ce masa music track, Akwai kuma wanda ake ce masa voice over. Voice over kai ne za ka yi murya kenan da kanka. So wannan yana da ɗan wahala saboda yana buƙatar sai ka ɗan ƙware za ka iya yin sa. So akwai kuma music track. So shine sai ka danna. Misali, bari mu shiga, bari nuna muku shi da kibiya nan. So sai ka shiga, mun shiga. So zai kai mu cikin file ɗin music na wayar mu. To sai mu zaɓa. Misali, bari in zaɓa, akwai wata waƙar Ado Gwanja, to bari in saka ta. So na saka waƙa. In kuka kula, gashi nan. To muna so mu gwada mu tabbatar yayi. To akwai wani guri da bari nuna muku da kibiya. Gashi nan inda aka sa play ɗin nan. To sai ka danna kai play don ka tabbatar da abin ya hau ko bai hau ba. So bari mu danna. So gashi nan mun danna.
Na namu, na namu, to mun fito.
To gashi nan waƙa ta hau.
Abun kana lokaci mai taran ba na mu yaba.
To haka abin yake kasancewa. To bari mu tsaye da shi. So mun tsaye da shi. So wannan shine ƙarshen bidiyo namu na part 1 kenan. Ƙarshen bidiyo namu na part 1. So insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu, kar ku yi skipping. Za mu ci gaba da nuna muku yadda za ku yi har zuwa yadda za ka ƙirƙiri invitation, save date invitation da kanka insha Allah. Mun gode.